Alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci mai albarka, a wannan makaranta mai albarka da muke tattaunawa akan matsaloli da suka shafi azumi. Muna fatan Allah ya sa mana albarka a rayuwarmu, ya karɓi ibadarmu, ya ba mu tawfiƙi, ya ba mu dacewa. Daga cikin abubuwa da ya kamata mu sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wato muhimmancin addu'a yayin shan ruwa, roƙon Allah yayin da mutum zai sha ruwa. Shi yasa ya zo a cikin hadisi, Annabi yana cewa a rinƙa karanta dhahaba zama'u wa btallatil uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Dhahaba zama'u wa btallatil uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Dhahaba zama'u, shirwa ta tafi, wa btallatil uruq, jijiyoyi sun jiƙe. Ma'ana ka sha ruwa ya jiƙa jijiyoyin jikinka gabaki ɗaya, da jijiyoyin sun ƙeƙashe sun bushe. Wa sabata al-ajru insha Allah, kuma lada ya tabbata insha Allahu tabaraka wa ta'ala. To idan wannan yana nuna mana wani abu, yana nuna mana wato muhimmancin yin addu'a a lokacin da za mu yi buɗe baki. Akwai wata riwayar ma da ta zo, wannan riwayar Imam Abu Dawud ne akan wannan addu'a. Akwai riwayar da ta zo, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana yin wasu addu'o'in ba wannan ba, suna nan. Kuma ita addu'ar da ake ta buɗe baki, mutum yakan ɗaga hannu ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala dukkan buƙatar da yake so. Rashin lafiya kake yi, ciwo ne ya kama ka, damuwa ce a tattare da kai, wata biyan buƙata kake nema a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, kaza kaza kaza, duka a lokacin buɗe baki ya halatta ka ɗaga hannunka ka roƙi Allah Ubangiji a lokacin da kake buɗe baki. Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓa maka ba tare da ya juyar maka da abin da ka roƙa ba. Gaskiya musulmi ya kamata mu yi wa kanmu ƙiyamul laili, mu rinƙa saka addu'o'inmu a lokacin da muke yin buɗe baki. Allah yana karɓan addu'a lokacin buɗe baki, Allah yana karɓan addu'a a lokacin da ake yin sahur. Waɗannan abubuwa ne waɗanda suke na larura, ya kamata musulmi su san su kuma su ci moriyarsu, su kuma gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala akan wannan ni'ima ɗin da ya musu. A yanzu in kana da tabbacin in ka ɗaga hannu za ka roƙi Allah zai biya maka buƙatar ka kaza da kaza, ai ko ƙarfe nawa ne za ka tashi ka roƙi Allah. To ballantana yanzu gashi an gaya ma ƙarara, in dai za ka yi buɗe baki kana azumi kai addu'a, Allah yana karɓan addu'arka. Haka kuma idan kana sahur, Allah Tabaraka wa ta'ala wato yana karɓan addu'arka. Akwai abubuwan da suna da muhimmanci su ma mu kula da su idan ana azumi, shine al-bu'd anir rafas, wato mutum ya nisanci yasasshen zance, maganganu waɗanda suke ana ce da su a Larabci fahishul kalam, alfasha na zance na harshe. Za ka ga mutum yana azumi amma ba shi da tsarki a bakinsa, wato ba mutunci a bakinsa, yana iya buɗe baki ya faɗi dukkan wato zance mara tsarki, mara tsafta, zancen batsa, zancen mata, zancen ainihin wato abubuwa na ƙazanta, mutane ba sa kiyayewa. To akwai haɗari ƙwarai da gaske mutum ya zamanto alfahish, fahishul kalam, ya sifantu da sifa yana yin maganganu waɗanda suke na saɓa Ubangiji ne da ya fusatar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sannan azumi yana tafiyar da dukkan munanan ayyuka, sannan kuma yana tabbatar da lada ga mutum da ya yi aikin ibada. A cikin watan Ramadan bayan azumi ai ana yin sallah, ai ana karatun Qur'ani, ai ana salatin Annabi, ai ana kaza. To ta albarkacin wannan azumin sai kaga duk abin da kai kuma Allah yana ta karɓa. Ya Rahim, ya Rahman, ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka yi ƙoƙari Allah kai bawa, kai ƙoƙari ka samu yadda a gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da dacewa.
Daga cikin abubuwa da mutane suke na kurakurai, suna ɓata wa kansu lokaci a watan Ramadana da shagaltuwa da wasu abubuwa marasa kyau kamar kallon fima-fimai. Mutum ya rinka tafarruj da aflam, fima-fimai, musamman a irin wannan lokaci da muke ciki da zaka tausaya wa al'ummar musulmi sun shiga ruɗu akan kallace-kallace. Mutum ya tsaya sai ya yi awanni saboda yana azumi, ya je ya siyo mai ya kunna inji a gidansa don ya je yana kallon wato tashoshi da ake ɓatar da mutane. Kaga ana nuna fima-fimai na Indiya amma ana faɗan su da Hausa saboda tsabar sharri. Ana so wai sai an cusa maka wannan abun wai ka iya shi a dolen dole. Yaranmu duk sun je sun haddace waƙoƙin 'yan wasan kwaikwayo da 'yan dirama da 'yan fima-fimai, amma ba su haddace sunan sahabbai al'asharatul mubashirin bil janna ba. Ba su haddace sunan ainihin manya-manyan malamai na duniya ba, su san da su ba. Yaranmu musulmi sun fi haddace sunan 'yan bal, sun fi haddace sunan 'yan wasan kwaikwayo, sun fi haddace sunan 'yan dirama akan haddace sunan sahabban annabi da haddace ayoyin Alkur'ani da adadin surorin Alkur'ani ma da tabi'ai da tabi'i tabi'ina, ballantana irin su sauran manya-manyan malamai da suka shahara ba, duk ba san su ba. Saboda me? Ga abin da aka sa musu kwangirin talabishin an sa musu kullum suna ta kallon tsiya. Mutum musulmi ya wayi gari yana azumin watan Ramadana, amma gaba ɗaya kullum idonsa ya ƙare akan kallace-kallace. Akwai asara da ta wuce wannan? Ai ko lalle babu asara da ta wuce wannan. Da kallon ƙwallo, almubarayat, kulab da kulab da ake ta buga ƙwallo, samari suna ɓata lokacinsu a cikin watan Ramadana da yawan kallace-kallacen ƙwallo. Yanda ka san wato subhanallahi, kamar yin bal ɗin shirya shi ma ake yi da watan Ramadana. Akwai shekarun da mun gani da idonmu wallahi ana cikin sallar tahajjudi, amma wallahi shabab, samari matasa, wallahi azimu ba su iya, ba ni sunan shi, ba su iya tsayawa sallar tahajjudin nan ba sai da suka je suka kalli bal ɗinsu. Ana tahajjudi yara suna ihu, eh an cinyewa ne, ai an cinye kaza, kaji bala'i, subhanallah. Limamai suna nan masallaci suna ta ihu suna karanta Alƙur'ani. Illa ne daga cikin mutane. Kai akwai shekarar da wallahi a masallatai sai da aka samu raguwar 'yan tahajjudi saboda a daren ashe wai ana yin bal. Saboda ana yin bal wallahi suka ƙi zuwa sallar tahajjudi. Kuma duk garin ne gabaki ɗaya masallatai tunda matasa ne. Kun ga an ci mu da yaƙi a gidajenmu, an ci mu da yaƙi. Kuma wannan musifa wallahi idan ba mu tsaya tsayin daka muka yaƙe ta ba, wallahi sai ta zo ta cinye mu gaba ɗaya da ka san gobarar daji haka za ta zo ta cinye mu, ta cinye iyalanmu. Yau ga masifa ma da ta kai yanzu wai matan aure wai da su ake kallon bal. Matar aure ta zauna tana tsalle a kujera tana cewa an ci kulab ɗinsu, an yi kulab. In ban da ke banza ce ba, me ya haɗa ki da maganar kulab? Ke kina gida kina abin nan ɗinki, me ya kai ki ga kulab? Ai ba alaƙa tsakaninki da harkar kulab da wani bal. Wallahi wannan musiba ce ba ƙaramar musiba ba. Allah shine shaida. Ya kamata musulmi su sani cewa fa akwai hanyoyi da yawa da ake bi fa don a yaƙe mu, a raba mu fa da addinin mu, a raba mu da tarbiyyar mu, a raba mu da musuluncin da aka zo mana da shi, a raba mu da gatan da aka zo mana da shi. Amma ya lait, abubuwa sun zama abin da suka zama, sai dai mu ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sannan kuma daga cikin abubuwan da ya kamata a kula da su shine adamul iksar min at-ta'ami. Ba a so a yawaita cin abinci gaskiya da azumi. Mutum ya ta shaƙe jakarsa, ya zauna ya ta ɗirkan abinci. An kawo ɗan wake ka cinye, an kawo doya ka cinye, ka ce a kawo maka dankali ma shi ma dai ka haɗa, a baka tuwo miyar kuka ka buga, ga can an zo an haɗo maka tuwon biski da miyar ganye shi ma ka daɗa haɗawa, an haɗa maka taliya ka cinye, ga wancan jalof makaroni ka daɗa cinyewa, ga tuwon kaza ka cinye, ga kawo leg nama ka cinye, ga kayan ciki ka cinye. Haba malam, sai ka ce maye maye ne kai wannan, ina za ka kai wannan abun? To shi yasa da yawan ciye-ciyen da muke yi muke gamuwa da cututtuka. Yawan cin abinci, ku tambayi duk wani likita da ku sani a duniya, wallahi yana da tasiri wajen sabbaba mugayen cututtuka a jikin mutum. Kuma iya ƙarancin saita abincinka, daidaita abincinka, iya zaman lafiyanka a rayuwarka. Amma wanda zai zo ya mai da cikinsa jaka ne, yanda ka san wata jaka ne ɗiba kawai za a ta ɗurawa, wallahi wannan akwai haɗari. Shi yasa za ga mutane suna ta almubazzaranci.
Mutum ɗaya a watan Ramadana sai a zo a jera mai abinci kala 20 da wani abu. Jama'a, kala 20 da wani abu fa na ce, ba kala biyu kala uku ba fa, 20 da wani abu. Wani mai kala 10 abinci kurin. Wancan kaza, naman ɗawisu, naman agwagwa, wancan naman 'yan shila ne, wannan kazar gida ne, wannan kaza. Saboda suna da wadata. Wai idan mutum yana da wadata, wai sai je wai ya ta kashe kuɗi, wai ai mai duk abin da wai yake so. An masa zoɓo rodo, ya an ƙara masa da kunun zaƙi, ga lemon kwalba, duk ya ɗauka ya haɓa gaba ɗaya ya zuba a cikinsa. Ina za ka tafi? Aina tazhab? Wasu kuma suna nan ma ba su zama cikakken lafiya. An kashe kuɗi an yi wannan abincin kala kala, kuma wallahi ba sa iya ci. Kuma suna rayuwa a wurin da babu almajiri, da haka ba a ba almajiri, zubar da shi ake a washe gari. Wala tubazzir tabdhira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Ku daina yin almubazzaranci. Yin almubazzaranci, malam, Allah tabaraka ta'ala ce masu yin almubazzaranci yan uwan wato shedanu ne. So ya kamata ku sani, manzo Allah yana cewa ma mala Ibnu adama wi'a sharrun min batnin. Babu abin da ɗan adam ya taɓa cikawa na jaka ya fi masa sharri irin cikinsa. Matuƙar za ka rinka zuwa kana cika wannan jakar kullum ka shaƙe ta, to ka tabbatar wato kana cika sharri a cikin cikinka. Annabi ne ya faɗa, hadisin Imamu Tirmizi ne. So ya kamata mutane su yi taka tsantsan wajen yawan ciye-ciye na abinci. Ka sha biredi da shayi, ka zo a dama maka kunu ka sha, an jima kuma ka ce kana buƙatar kunun kanwa saboda kai. Allah ya sauke. Wallahi mutane ya kamata mu ji tsoron Allah, mu sauƙaƙa wa kanmu. Na'am, ba cewa aka yi kar mutum ya ci mai kyau, kar ya sha mai kyau, kar ya ci daɗi ba. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizq. Allah ce qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya. Ba wanda ya hana kwalliya da kayan daɗi da morewa. Allah ya ce wa Qaruna wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard inna Allah la yuhibbul mufsidin. Ba a hana ka ba, ba wanda ya hana ka ka ci ka sha ka yi abin da zaka, amma banda almubazzaranci, banda rashin tausayi. Ka ci ka ƙoshi amma maƙocinka yana kwanan yunwa, me amfanin wadatar ka? Ka ci ka ƙoshi, ka hantse, ka batse har ana zubarwa, amma ga 'ya'yan danginka, 'ya'yan yarka, 'ya'yan ƙannan mahaifiyarka suna cikin mugun talauci, ba ka iya taimaka musu. To me amfanin wadatarka? Da ai wadata ba ta da daɗi idan ba ka iya taimakon wani. Ai daɗin arziki, ai daɗin wadata shine kana taimakawa wani mabuƙaci, ka taimaka masa. Amma ba wai mutum wai ya zauna daga shi sai shi kawai, sai 'ya'yansa ƙwaya kaza, sai matansa ƙwaya kaza ba. Za ka gama tarawa, ka har haɗa, ka har haɗa, dare ɗaya mutuwa ta zo ta buge ka ta tafi da kai. A zo ɗan abin da ka bari yaranka su rabe, su je su auri jajayen mata, su hau sababbin motoci masu tinted glass, matanka kuma su je su sake sabon aure, har da guda za ta zo, hajiya guda za ta yi, kana kabari ana dukanka, amaryarka tana can tana guda ta sake sabon aure. Ka nutsu ka san me kake. Wallahi wannan duniyar ba duniya ce ta miƙe kafa da zama ba. Idan kana ganin cewa za ka zauna ne ka miƙe, ka tambaya ina abokinka, ina babanka, ina ƙanin babanka, ina mahaifiyarka, ina wane ne ɗinka, ina kaza ɗinka, ina na kusa da kai. Ana ta sheme mutane, ana ɗiban su. Wani ban Allah cewa kullu fi kulli yawmin lana maitun nushayyi'uhu. Kullum muna da mamaci da muke ɗauka mu je mu raka shi, amma ba mu wa'aztuwa. Muna ɗaukan makara a kafaɗinmu amma ba ma ɗaukan wa'azi. So ya kamata mu yi ƙoƙari wato mu gyara. Sannan ana so da azumin watan Ramadan a yi aljawadu bil ilmi wal mali wal jahi wal badl wal khuluq. A rinka bayar da kyauta ta ilimi. Malamai, ku fito ku yi tafsiri, ku karantar da mutane tafsirin Alƙur'ani wuri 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 wuri, masha Allah tabarakallah. Ku fito ku yi wannan. Malamai, ku ba da durus ramadaniya. In ba a yi tafsiri ba, a rinka mutane darasi dan bayan asuba, minti 10, minti 15. Da Ramadana akwai alamar imani a hannun mutane, gashi kamar sa ɗauka imani, masha Allah. Kuma za ku yi amfani da damar ku haɗa su da Allah Tabaraka wa ta'ala. Masu kuɗi, ku ba da almal, ku ba da dukiya, ku sai abinci ku raba wa mutane. Shine aljudu bil mal. Idan baka da kuɗi, baka da ilimi, to ka yi wa mutane karamci, kai ziyara. Idan baka da wannan, to ko magana ta kware ka gaya wa 'yan uwanka. Duka wannan abubuwa ne da ya kamata a yi. Daga cikin abubuwan da yake kamata mu yi, mimma yanbaghi fi'luhu fi shahri Al'azim a watan Ramadana akwai abubuwa kamar haka, wato shiri da kimtsawa na yin ibada da fuskantar Allah Tabaraka wa ta'ala, tahiyyatul ajwa wan nufus lil ibada, a gyara yanayi kuma a gyara zukata don fuskantar Allah da yin bauta, yawaita yin sallah, yawaita karanta Alqur'ani, yawaita salatin Annabi, yawaita tuba, yawaita kaza, yawaita kaza a watan Ramadana. Wata ne na ganima, wata ne na warwaso, wata ne na masu rabo su ɗauki abin da za su ɗauka. Wataƙila baɗi ba da kai za a yi wannan azumi ba. Ana so al-isra'u ila taubati wal inaba, a gaggauta tuba da komawa zuwa ga Allah. Kada a yadda a yi jinkiri a wannan wata. Kar wani ya ce bari sai bayan Ramadan zan tuba. A'a, tuba yanzu yanzu ɗin nan. Daga hannunka ce, ya Allah, na tuba, ka yafe min. Ya Allah, ina neman afuwarka, ina neman kuma ainihin wato rangwaminka. Sannan kuma a yi farin ciki, alfarhu bi dukhuli shahri, farin ciki da shiga wannan wata. Dan kam lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yi wa sahabbai murna da farin ciki yayin da wannan watan Ramadana ya zo musu. An ce salafu salih sukan yi wata 6 suna lale maraba da tarya da kuma shiri da kimtsin fuskantar wannan babban bako shine na watan Ramadana. Sannan ana so a samu khushu'i fi tarawiha, a samu tsoron Allah a cikin sallar tarawihi da ake yi. Ma'ana mutum ya je sallah ya rinka tuna cewa yana ganawa ne da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kada a nuna wato gajiyawa, adamul futur, izharil futur, nuna ƙosawa da gajiya tun goman farko. Za ka ga ranar farko, rana ta biyu a masallatanmu, masha Allah, an cika makil, ana ɗauki, ana sallar tarawih, kowa imani iya nan, masha Allah. Amma ka zo duk inda azumi ya fara ka 11, 12, sai ka ga an bar liman yana ta ihu da shi da ladanansa a bayansa, sai waɗanda za su kawai musu kara suna bin su kawai. Amma sauran mutane kowa ya kama gabansa, mai mota ya hau, mai acaɓa ya tafi, mai harkoki ya kama, teloli ana ta ɗinki, masu shaguna suna ta buɗewa, masu harkoki suna ta harkokinsu, masu wa suna ta yi. Subhanallah, ashe wai an ci goman farko ne. Daman goman tsakiyar nan ita tafi kowace wahala, ta mana take ake wahal da ita a cikin ainihin wato harkoki na azumi. Sannan a yi ƙoƙari a nemi Lailatul Qadri. Wannan Lailatul Qadri ana neman ta ne a cikin goma na ƙarshe a watan Ramadan. Na yi bayani cewa yin ibada a Lailatul Qadri wato ya fi yin ibadar shekara 80 da wani abu. Ana so a yawaita yin sadaka. An ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai kyauta. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadan. Mafi kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine a watan Ramadan. To ina masu halin mu, ina masu wadatan mu, ina masu rufin asirin mu, ina waɗanda Allah ya ba ku, kun tara, kun tara, an tara, an zuba a banki, ana nan ana ta lissafin alert, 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 amma ba ku yi wa kanku tanadin alert ɗin lahira. Ba kwa ƙoƙarin gina lahira ku, ku fuskanci Ubangiji tabaraka wa ta'ala cewa kun yi wa kanku tanadi. Mutuwa ba ta sallama wallahi Alhaji. Ranka ya daɗe, mutuwa ba ta yin sallama fa. Ka fa yi wa kanka tanadi fa, wallahi al'azimu, kafin ranar da zaka zo ka cize yatsa ka yi nadama, yau mala yanfa'u annadamu. Da akwai hukunce-hukunce, ahkamu siyam, wato da ya kamata mutane su kula da shi kamar haka. Abu na farko, yajibu tatabu fi siyam, a yi a bibici azumi. Idan an yau, to gobe a yi, jibi ma a yi, gata a shine at-tatabu fi siyam ko fi sawm. Kada a ce a yau in na yi gobe zan futa, zan tsallake jibi, a babu. Wannan wajibi ne wato a watan Ramadana a yi tatabu'i, ana yin wannan yana bin wannan, ana yin wannan yana bin wannan. Sai dai akwai misali wasu azumummukan da ba wajibi ba ne ka yi tatabu'i ɗin, ba ni sunan shi, kamar azumin da mutum zai yi na ramuwa, wannan ba dole ba ne ba sai ya bibice shi. Amma azumin Ramadana dole ne sai an yi shi wani yana bin wani. Azumin kafara ta kisan kai, duk wanda ya kashe wani, Allah ka kare mu, duk wanda ya kashe wani sai ya jera azumi 60 babu fashi. Wannan yajibu fihi at-tatabu. Kafaratul qatl, qatl kenan, qatlul khata, da kuma ainihin wato kafaratul zihar, Kafara ta zihari da ake shi ma dole a ainihin wato jera, da kuma kafaratu aljima', azumin kafara da ake yi na jima'i da saduwa da mace da mutum ya yi a cikin watan Ramadana da gangan da rana, wannan dole sai ya jera azumi 60 babu fashi. Amma akwai azumumuka, wa mina asiyami ma la yalzamu fihi at-tatabu'. A cikin azumi akwai wanda ba dole ba ne a yi tatabu'i, ma'ana kaman ramuwar Ramadan da ne bayani, da kuma ramuwar ko kuma azumin kwanaki guda 10 da ake so, ko kwanaki guda 9 da ake so a yi, wato a wannan a watan Zulhajji kenan, farkon watan Zulhajji, shi ba dole ne sai an jera ba. Da kuma waɗanda suka je aikin hajji ba su samu yin, wato ba su samu dabba da za su yanka ta hadaya ba, shi ma za su yi wato azumin nan guda 10 da Alkur'ani ya ce su yi. Waɗannan abubuwa ne masu muhimmanci a kula da su. Azumin nafila yana da bambancin hukunci da shi da azumi na wato farilla. Amma abinda malamai suke cewa, ana so mu yawaita yin azumin nafila ne saboda shi azumin nafilan nan shi ne zai ainihin tauye mana karaya ta azuminmu na farilla. Idan azuminka na farilla ya samu tasgaro, ya samu matsala, to wannan azumi na nafila da kake yi daga ciki za a ɗauko a cikanta ma. Shi yasa mutumin da yake da yawan yin sallar nafila, to idan farillarsa ta lalace, to sai Allah ya ce a duba a cikin nafilarsa a ɗauka a cikata masa. Kaga shine ribar yawaita yin wato nafilfili na azumi da kuma nafilfili na salloli. Sannan daga cikin hukunce-hukunce, qad ja'a nahyu, hani ya zo a shari'a, an ifradil juma'ati bisawm, mutum ya ware ranar Juma'a kadai ya rinka yin azumi ranar Juma'a, da kuma azumi ranar Asabat. Shi ma malamai sun yi ta magana yin azumi ranar Asabar fi ghairil farida, wanda ba na farilla ba. Akwai maganganu masu tarin yawa, ba wurin tattauna su bane ba, amma dai yana daga cikin abin da an yi magana cewa ba a so a keɓance Juma'a saboda ita Juma'a ne, mutum ya zo ya ta zabga azumin nafila a ranar Juma'a. Wannan ya saba sunnan Annabi, kamar yadda manzo Allah kuma ya faɗa a cikin hadisi: la tasumu yawmas sabti illa fi mafturida alaikum. Kada ku yi azumi ranar Asabar sai azumin da aka farlanta muku. Amma wannan hadisi yana nuna mana ba a so a keɓance Asabar wato da yin azumi. Wannan maganganun ne malamai wasu kuma sun halatta, suna ganin cewa ai an samu Annabi yana yin azumi Asabar da Ladi a wasu riwayoyi, kuma ga siyamu Dawuda da manzo Allah ya faɗa, ya ce ai azumin siyamu Dawud, kana yasumu yawman wa yuftiru yawma, yayi yau gobe ya sha, yayi yau gobe ya sha, wataƙila yayi Asabar Lahadi ya sha, wataƙila ya sha Lahadi Asabar yayi, ko kuma wani abu makamancin wannan. Duka Annabi bai hani akan wannan ba. Sannan daga cikin abubuwa waɗanda suna da muhimmanci a kula da su akan azumi shine an hana saumu dahari. Me saumu dahar? Mutum ya zo ya ta azumi har abada, saboda shi tsabar taƙiyu ne sunansa, mai tsoron Allah ne. Kora azumi, mutum ya azumi kullum, ya ta yin azumi kullum ba fashi. Manzo Allah ce la sama man sama dahar, a wata riwayar la sama man sama al-abad. Bai yi azumi ba wanda kullum kullum har abada azumi yake bai azumi ba. Wannan azumi na yin kullum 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 sabawa sunna ne, ba bin sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Haka an hana mu Wisal. Abin da ake nufi da Wisal shine mutum ya ɗauki azumi, lokacin buɗe baki ya yi, amma ya ƙi ya yi buɗe baki, sai ya ce ya jona da na gobe. Malam, a yi ta bugawa, maza kenan, an yi yau an daɗa bugawa, an tsallaka gobe ma. Ko da ke a wannan zamani kam Allah ya rufe asiri, ko za a samu masu iya yin azumin Wisal? To in ma dai akwai, Annabi ya hana, ya ce kada a yi, kamar yadda ya gaya wa sahabbansa, ya ce inni lastu ka hay'atikum fa inni ut'amu wa usqa, ni ana ciyar da ni kuma ana shayar da ni. Don haka in kuka ce za ku yi Wisal don kun ga ina yin Wisal, shine sabu zarcen azumi da jona azumi, ya ce to za ku wahala, ku daina yi. Annabi ya hana saboda harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim.
Manzon Allah mai tausayi ne gare ku kuma mai ƙoƙarin kwaɗayin alkhairi ne ga ainihin wato muminai. Yana da kyau mu kula da wannan ƙwarai da gaske. Sannan kuma haramun ne yin azumi ranar Idi, babbar sallah ko ƙaramar sallah. Duk wanda kaga ya ɗauki azumi ana sallar Idi, ka tabbatar wato ɗan bid'a ne cikakke, lamba ɗaya mai rijista a bid'ar ma. Saɓa wa annabi ne yin azumi a ranar Idi. Amma kaga problem ɗin da mutane suke samu shine ƙin ɗaukan azumi a lokacin da aka ce a ɗauki azumi, wanda shine matsala ta gaba wato da ya kamata mu kula da shi, za mu tattauna a kai. Duk wanda baya ɗaukan azumi a lokacin da aka ce a ɗauka, to ku dole sai ya samu matsala. Dan wata rana za ka zo kafin ka gama azumin naka, za ka ga wata ɗab akan goshinka ya fito rangadau a fili, kamar yadda a shekarun baya mun gani wasu sun ji kunya, sai aka zo ana to yanzu dai abin da za a yi, ai an yi kuskure ne, za a je a rama azumi biyu. A'a, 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 daidai shine malam, da an ba da labarin an ga wata, to shi kenan ka ɗauki azumi. Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, hadisin Imam Bukhari. In kun ga wata ku yi azumi, idan kuma kun ga wata sannan ku sha ruwa ku sauke. So wannan yana da kyau ƙwarai mu sani cewa haramun ne yin azumi ranar sallah. An samu a ƙasan nan limami na wani masallaci, liman da yake mutane sallar Idi, ba shi da aƙidar ɗaukan azumi lokacin da aka ɗauka, kuma gashi an zo za a yi sallar Idi an ga wata. Wallahi haka ya zo wa mutane ya riƙe sandarsa ta limanci a sallar Idi yana ayyuhan nas ittaqullah. Kaga malam akramakallah, kai ne za a ce maka ji tsoron Allah. Kyanta wannan limamin a tsugunar da shi, a ɗura masa ruwa sai ya sha. Ya zo ya mutane sallar Idi da azumi a bakinsa. Wallahi wannan yana faruwa barkace, saboda shine limamin a ƙauyen su kuma, amma mutanen gari duk yawanci sun sauke azumi, za su sha ruwa saboda sarkin musulmi an sanar, sarakunan garurruka sun sanar, ainihin wato hukuma ta sanar, amma su suna da wani ra'ayi da ba za su ɗauki azumi ba idan an bayar da sanarwa, sai lokacin suka ga dama. A nan nake amfani da wannan dama nake kira ga shugabanni na ƙungiyoyi da ainihin wato a jama'a ta musulmi, kada mu zo mu sunnanta wata sunna, kowane malami wai ya zo jama'arsa wai shi zai ba su labarin ganin wata. Kuma wallahi bai kamata a ƙyale wannan abun ya ci gaba da faruwa ba. Yanzu kowane ɗan ƙungiya kawai shi zai zo ya faɗa ya ce an ga wata. Kowane ɗan ƙungiya sai ya faɗa 'yan ƙungiyarsa sun ga wata, ko ya ce ba su gani ba. Kenan yanzu gaba ɗaya za a zo a raba kan mutane, kowa kawai je ɗauki azumin sa yadda ya ga dama. Haza khata, wallahi wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Allah ka gyara halin mu, Allah ka sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.